Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a daidai mun shigo zagaye na biyu, inda za mu yi sharhi akan kanun da muka karanto muku tare da bakon mu. Barkamu da dawa, Umar.
To barka da Fa'iza. To a yau bakon namu da za mu fafata da shi a cikin wannan sharhi shine Comrade Imran Wada Nas, wanda ɗan siyasa ne kuma shugaban ko jagoran gwagwarmaya a Najeriya. Barka da shigowa, Comrade.
Alhaji Umaru.
Barka da shigowa, Comrade.
Da masu kallo, salamu alaikum.
To masha Allah, wa alaikum salam. To mu fara da wannan batun ambaliyar ruwa da kusan kowace shekara sai Najeriya ta fuskanci irin wannan ibtila'i, wanda a wannan shekara ma hukumar NEMA ta ba da, wato ta yi hasashen cewa za a samu kusan ƙananan hukumomi 178 a jihohi 32 da wannan ambaliya za ta iya shafa. Har ma na ga wani rahoto da aka ce jihohi sun fara tunanin ɗauke waɗansu garuruwa da za a riƙa za a sauya musu matsuguni, wanda kuma ake ganin aiki ne babba a ɗauke gari a maida shi wani gurin, za a kashe kuɗi kuma babu ma kuɗaɗen da sauransu. Ya kake kallon irin wannan abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa na batun ambaliyar ruwa a Najeriya kowace shekara?
To Allah shi kyauta. Amma ba ya ƙi ci ya ƙi cinya bane, Alhaji Umaru.
To ba a ci bane da
mu ba a ci bane, ai da an cinye tas. A ba ka ganin al'amura yanzu duk inda aka kai mutane za ka ga in ma biki ake, in waye ake, in aka kawo abinci ba a rigiya, saboda ana samun masu cin abincin ƙwarai kuwa. To a haka matsala ita irin wannan wanda take matsala ce guda biyu ko uku. Na farko, za ka ji ana ta hada da magana kada a riƙa yin gine-gine akan inda hanyar ruwa take. Shi ruwa ko kai mishi hanya ko kada kai mishi hanya, zai makan shi. To amma daman aka ba shi hanyar shi, to ai salamun alim ne kawai, in ya zo ya bi hanyar shi ya wuce. Sai kuma irin gyara da tanaji da kwaskwarima da ake yi. Ai akwai inda zaka iske gwamnatocin jihohi da na tarayya ma da kuma masu ma ba da tallafi na duniya ga baki ɗaya, sai ka ga an zo an yi katon wuri, an sa siminti ginsashe, an sa kankare, an sa duwatsu, an mashi hanyar shi. Zaka iske da an gama ruwa minti 2, minti 5, za ka kama ba a ruwan ba. Sai dai in ka je ka duba kwatamin kawai, za ka ga ruwan yana ta gudu, yana tafiya da tafiya inda za shi. To daga zarar aka ba shi haƙƙin shi, to babu makawa za a iya samun sauƙi. Sai na biyu, an waye gari cewa mutane sun waye gari saboda lalacewa da rudewa sun koma duk inda suka ebo shara daga cikin gidajensu da sun zo a hanyar ruwa kawai za su zuba. In aka zuba a hanyar ruwan nan, ko ruwan nan ya zo ya wuce ko kada ya wuce. Kuma yau da gobe ba abin da ba ta kasancewa. Ya kasance kila in ma akwai gada a wurin ko akwai kwalbati ko makamancin haka, can tsakiyan ya je ya cinkushe. Kila akwai wani famfo da ya gitta wanda pipe din na karhe ne, ko kuma wani abu da aka gitta ko wani makamancin haka, wanda in ya zo wurin sai ya cinkushe. To in ruwan nan ya zo, kai baka ganin abin saboda ƙarƙashin hanyar gidanka yake, gada ce wajen. Kila kana amfani da mashin ko kana amfani da mota ta wajen shiga gate ɗinka, to a ƙarƙashin ya riga ya cinkushe. To wayannan abubuwan su ke kawo matsala. Mutane in sun hito da shara daga yadda ka ɗauko ta daga cikin gida, kowace unguwa, kowane wuri akwai inda aka tanaza domin a zuba sharan nan. Idan ka ɗauka kai can gurin ka zuba, falillahi alhamdu. In kuma taron nan ta taru, ku mutanen unguwa ba sai gwamnati ta zo ta kwashe ba. In lokacin da ya kamata a ƙona ne, a tattara a ƙona. In aka ƙona za ta ragu, za a kilawa masu ibar takin zamani za su zo su ɗauka su kai gonakinsu. In kuma gwamnati ne, in suka zo za su kwashe su kama hanya su tafi. To duk wa'annan abubuwan za ki ga ba a mai da hankali a kansu. Sannan na uku, za ka iske da duk kusan sati ko wani ɗan lokaci za ka ga akan ita gwamnatin da kanta, in damina ta fara, in aka fara iska kamar da ake fara aikin sharar gona, za ka iske ana zuwa ana buɗe hanyar ruwa wanda ya fashe, kwalbat ne ya fashe, kila wasu ciyawa da waye ya riga shiga, ga an waye gari an cire, an nome. Kuma duka yadda mutane suka waye gari wasu da aiki, idan ƙananan hukumomi inda an basu da rai, banda irin makurewa da aka yi musu, suke da haƙƙin da za su iya irin wannan abin. Akwai ƙananan hukumomi, akwai environmental, akwai department na works ko, sannan akwai education and social services. Gwamnatin jiha za ka iske akwai environment, don har ministry kare mu yanzu kusan na environment a kowace jiha. A waye gari a ce suna zuwa suna bin waɗannan hanyoyin ruwan ana kwakulewa.
To ƙananan hukumomin an makure su. Jihohin kuma za ka waye gari cewa duk inda aka zo gwamnatin sai dai a rubuta cewa an yi aikin ko kuma an ba da aikin, alhali ba yi za a yi balle ma a yi.
To amma Aikace aikacen gayya da kake magana a da wanda a yau aka daina waɗannan abubuwa.
Wayannan abubuwan guda uku su ne. Ai akwai abubuwa da ake yi da can waɗanda ana zana lafiya cikin kwanciyar hankali. In ɗauko maka ma shekara 40, 50 da suka wuce, za ka iske in ka je gari ba ka da kowa, da ka je wajen 'yan union NURTW ɗin nan, za ka iske za su baka wurin kwanciya, za su baka abinci, kuma in gari ya waye za a ɗora ka mota ta kai garin ku.
Mota.
Kaga duk wasu abubuwa ne na kishin kai da kai. Sannan an waye gari kuma cewa za ka ga da har wani ƙungiya, za ka ga ƙungiyar sa kai za su taru a lokaci a lokaci a yi ajo, haihuwa aka yi miki, aure za ka yi, aure za ki yi, wani abu A haɗa kuɗi a baka domin a tallafe ka.
A haɗa kuɗi a bawa.
Sannan a waye gari cewa kuma za ka iske da a unguwa sai a waye gari cewa wani babba zai zo kawai sa a dafa abinci a gidan shi, ba wani abincin kirki, wannan wake da shinkafa da ka sani da mai da yaji, zai sa a dafa ya kawo ruwa, za ka iske mutanen unguwa za su zo su yi aikin gayya su gyara. To yanzu duk mutane sun daina wannan abin saboda duk abin da ake jira gwamnati ake jira, duk abin da ake so gwamnati ake so ta yi, duk abin da ta so gwamnati take so ta yi. Wani lokaci zaka iske har da lalacewa gwamnatin sai a kawo siyasa. In wani ya zo yi, kila in ba jam'iyyar shi bace, sai a ce ai kila takara yake so ya yi ko kuma yana so ya bata ma gwamnati suna. Akwai abubuwa da ake yi da na taimakon kai da kai waɗanda in ana yin su za ga ci gaba ake. To amma yanzu komi da ka sani Alhaji Umaru, komi da kika sani Hajiya Fa'iza, an siyasatar da shi, an sa siyasa a ciki. Mu'amala tsakanin ke da abokin aikin ki Umaru, ana yawa gari a cusa muku mu'amala, kila shi yana ta jam'iyya, ke kina ta jam'iyya. In aka zo nan gurin ma sai kun dan yi cakusa na magana in aka yi maganar jam'iyya kafin a ci gaba da aikin da ake. Bai kamata a ce komi ana siyasantar da shi ba. Komi a ra'ayi kallon shi akan hurumin shi, a bashi hurumin shi, a amfanar da shi domin al'umma su amfana, domin na baya in sun zo su ma su ga abin da na gaban suka yi na ci gaban ƙasa, na ba da gudunmuwa, na taimakawa, na jin kai, su masu ɗora anan. Yanzu har wata ministry muke da ita jin kai a Najeriya, amma wa ake jin kan? Shi ne ya kalla, sai dai ƙarya da kawai yaudara da maganar banza.
Ta Allah ya kyauta.
Allah ya sauke.
An ga rahoton da ke nuna babban sufeto janar na 'yan sanda ya sauyawa ko ya yi canjin kwamishinonin a jihohi har 35 a faɗin Najeriya don fuskantar sabon wato matsala na tsaro a Najeriya, a daidai lokacin da tsohon gwamnan Zamfara Sanata Sani Ahmad Sani Yarima yake ba shugaban ƙasa shawarar cewa sulhu da ya kamata a yi da 'yan ta'addan nan, musamman yankin kuna arewa maso yamma, in dai ana so a samu zama lafiya. Ya ka kalli?
To, da farko magana shi mai girma tsohon gwamna kuma Sanata Ahmed Sani Bakura, shi ina girmama shi a matsayin dattijo ne, ina ganin girman shi kuma da kima shi, amma irin wannan maganar ba tashi bace.
To.
Idan ya so ya ga mai girma shugaban kasa, ya je ya kalle shi akan wasu matsaloli da suke ba jiya ko shekaran jiya aka fara matsalar Zamfara ba.
Ta'addanci ba.
Wata matsala ce ta ƙici ta cinyewa, kuma da shi Ahmed Yariman Bakura da ni da muke magana mun san matsalar nan, mun san inda take, kuma mun san dalilinta. Siyasa ce aka kawo ciki da kuma ma'adun wannan ma'adanai na wannan jiha ne kawai da ake tawa wasan.
To ai shi ne yake so a yi sulhu.
A'a, ai shi sulhu, ai shi abin da yake ne da za a yi sulhu, ai da ɗan ta'adda ake sulhu. Alhaji Umar, duk duniya in ba Najeriya ba inda ake sulhu ɗan ta'adda duk duniya, ba kuma dalilin sulhu da shi. Abin da nake so mutane su gane, mu koma ta fuska ta addini. Addini kai tsaye cewa kada ku nemi fitina, kada ku tayar da fitina, domin ita fitina in ta zo, da wanda ya ja da wanda bai ja ba wanda take bari. Sannan kuma kullum in mutane suna so su ji tsoron Allah, su yi abin da ya kamata a yi, mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Idan za mu koma ma gaskiya, in ne abu, in ne laihin da na yi, a zo a kama na a yi mana hukunci da daidai laihina. Yanzu misali, a yadda shi ya zo da wani akasi wanda mutane da ya sa kalle shi siyasa, an ba mu kalle shi siyasa ba. A lokacin shi yana gamna da ya shi ya kawo shari'a, kuma shari'a nan ta yi tasiri. Bari in gaya maka tasiri guda biyu kawai da ta yi. Akwai lokacin da aka kama wani ɓarawo da aka yanke mashi hannu, aka yi ta ihu, aka yi ta cece kuce. Addinin Musulunci daman abin da ya sa hikimar na cewa a yanke hannu, da an yanke maka hannu a matsayin ɓarawo, da ni da ke da kai da mun gan shi mun san wancan ɓarawo ne. To zama a cikin al'umma ba zai mashi ba, dole tashi ya bar garin su ya koma wani gari.
Saboda abun kunyar da ya yi, saboda hukuncin da aka mishi, ga kuma alama nan an sa mashi cewa barawo ne. Da haka magana ya zanna ba kuma in kuma ya zo wuri, kowa sai ya tanajin abin shi dan kada ya sace mashi abu. To amma da aka zo constitution ɗin da muke amfani da shi, sai nuna cewa a ba wannan ba ne. To amma tun da shari'a ta yi da mai hukunci irin namu, me zai hana 'yan ta'addan da aka riƙa kamawa a wannan jiha a riƙa yi musu hukunci irin wanda shari'a ta yarda a yi musu?
A riƙa musu alama.
Hukunci irin wanda shari'a ta yi musu. In aka yi musu hukunci irin na shari'a, shikenan. Ai in ka zo wuri aka kyamace ka, dole hankalin ka ya tashi. In ka zo kana wani abin da ba a so, dole ka daina. In ka zo abin da zaka bata zuri'a ka, ka bata mutuncin ka, kuma bata addinin ka, dole a hana ka yi. Amma an wayi gari cewa an zo ana ta magana guda. Shi mai girma Ahmed Yariman Bakura, abin da yasa ban ji daɗin yi wannan magana ba, saboda kima da daraja da yake da ita idan mutane. Kuma tun da ake wannan abin, me yasa ba ai ya samu dama? Damar da ya samu bacin ya bar gamna, wanda ya kawo na farko shi ya kawo shi, wanda ya kawo na biyu shi ya kawo shi, ya zo kuma har ya zama sanata. Ko gwamnatin da ta wuce ta Bello Matawalle, babu abin da ya raba su da Bello Matawalle. Bello Matawalle ya da shi ne, domin ni na san Bello Matawalle ya da shi ne, kuma shi ya gaya Bello Matawalle ya da shi ne. Me yasa a lokacin ba su yi ƙoƙari su hana wannan abin ba, tun da suna da dama, tun da suna da gwamnati? Sai yanzu da gwamnatin ta kucce a hannunsu, aka waye gari ba tasu bace. To kaga wani abu ne wanda in ka tashi yin wa'annan maganganun kuka fassara, har sai ka kai ga halin da zaka nemi kai ma shi tsohon sanata Ahmed Yariman Bakura wani hukuncin da bai kamata kai mishi hukuncin ba. To da haka ni ina ganin cewa in ana so a zo a taru a yi maganin abin nan, mutanen duk inda suke a je a bi su, a kama su, a yi musu hukuncin da ya kamata a yi musu. Domin in wai ana ganin cewa kada a yi barna, akwai waɗanda ba me ya kai ka wurin? Ai tun da in ka je wurin shikenan kawai kai mai laifi ne. Yau in aka ce kada mu fito, aka ce an sa kafi cikin mu, duk wanda ya fito aka kama shi, ba shi ya ja mu kanshi ba. To da haka waɗannan waɗanda suke ta'addancin, an san inda suke, an san ko su wane ne, an san abin da suke. Ni na ji, ina gani, kina ji, muna gani, nan gidan mun tattauna a cikin irin wayannan 'yan ta'adda, har an zo an mu wani sarauta a cikin gwamnatin da ta wuce ta baya. Ba a san inda yake ba, ba a san da shi ba. To ya kamata a hidda son zuciya ko kuma a hidda tunanin wani magana na siyasa. Maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce. A zo a kamo mutane, a zo a yi musu hukunci. Shi ya zo ya a zo a haɗu da shi. Magana wai a sasanci da su kawai, ba inda ake sasanci ɗin dan ba zai ji ba. In ba ka ba sasancin nawa suka ce sun yi? An yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, an yi biyar, bai tasiri ba. Da haka magana a tsaya ana wani magana sasanci, hankalin mutane ne ake so a ɗauke daga wani maudu'i kawai zuwa wani maudu'i.
Shi Yariman Bakura yana cewa an yi sulhu da 'yan ta'adda na yankin Neja Delta, har ma an yi musu ma'aikata da ma hukuma ta NDDC baya ga Niger Delta Ministry da aka yi. Sannan arewa ta arewa maso gabas su ma an yi musu hukumar farfado da wannan yanki, duk dai sakamakon tsaro. Me yasa ya ce ba za a yi irin wannan hukuma ita ma da za ta shiga baya ga sulhun ma har ta kalli halin talauci da wannan yanki ke ciki ba?
Shi lokacin da yana gamna ya yi ƙoƙarin haɗa da talauci, kuma ya yi, domin ya bi ƙungiyoyi, ƙungiyar masu shayi, ƙungiyar masu shushaina, ƙungiyar dukawa, ƙungiyar mai makera, kowace irin ƙungiya sai da ya tabbatar da ya kawo ta a cikin gwamnati, ta san daɗin gwamnati, kuma ya taimake su don su tsara kawunan su. To kaga in shi ya san ta yadda ake kawo da talauci, amma ya san yadda ake kawo da talauci, bai san yadda ake kai ƙarshen ta'addanci ba. In ka kalli wancan abin, akwai bambance-bambance da yawa. Sai ce muku siyasa ba ni so tana shigowa a cikin maganar tsaro. Lokacin da aka yi magana wancan yan Niger Delta, ai lokacin Malam Umaru ne, Allah ya ji kanshi. Shi da ya zo ya kawo tsarin, ai kuma an aiwatar da abin da ya kamata a aiwatar. Aka ware mutanen nan, aka tura su kai karatu, da yawan su ma sun komo yanzu suna cin gashin kansu.
Ƙasa na amfana da
Ƙasa na amfana da su. Sannan da aka dawo kuma za a ƙara yin wannan, in kin kula, ai an wayi gari cewa lokacin da Malam Mr. Jonathan ya zo a matsayin shugaban ƙasa, ai ya iske an tanaji wasu kuɗi kuma da aka yi za a yi irin wannan a arewa. Duka munan mun sani. Sai ya waye gari cewa ya sa siyasa kuma ya sa son zuciya. Son zuciyar nan ya zama zalunci, don zalunci ne. Saboda ai mutanen arewa aka ce an tana zamma wannan nan NIWA, Ta kogi za a yashe wannan abin yadda jirgin ruwa ke zuwa tun daga duniya in ya taso ya zo Lagos, haka ake so kowace duniya zai taso ya zo garin Lokoja domin a samu sauƙi, a samu abin yi, a samu kasuwa, a samu rayuwa, a samu inganci, a samu cigaban tattalin arziki. Amma da ya zo sai sa son zuciya ya kwashe kuɗin nan, ya ce waɗancan wai waɗanda aka yi ma'ahuwa marasa jin maganan su kuma yake so ya ƙara taimako. Shine sai da kowane ɗayansa aka ba shi naira miliyan 15, naira miliyan 15 so 1,500. Kaga mu aka yi mana rashin adalci a nan, wanda a tunaninmu da mai girma shugaban ƙasa ya zo, Muhammadu Buhari, kamata ya ce a dawo da waɗancan kuɗi. In kuma ma ba a dawo da su ba, a ƙara ƙirƙirar kuɗin, a ƙara yin wancan aikin domin a taimaki mutane akan niyyar da ake da ita ta ci gaba. Ai cikin abubuwan da mutanen kudu suke mana wulakanci, har suke ce mana ci ba zaune, suke mana shigantaka, saboda ruwa ne da bamu da shi ko da kuma mai ne da bamu da shi. To da aka zo aka yi ƙoƙari a yi maganar man, a ce an waye gari muna da ruwa, duk duniya in ka taso zaka iya zuwa har Lokoja, in ka zo Lokoja nan zaka iya fita ko ina. A waye gari duk duniya a ce mai a kamar da aka yi tsakanin Bauchi da Gombe da Kebbi da sauran gurare da aka yi, duk a tabbatar da cewa a gwamnatin da ta wuce shekara 8 na ta kai ta dawo da waɗannan abubuwan a cikin hayyacinsu. Duka Malam Umaru shekara nawa yayi? Duka shekara 2 yayi a raye, yayi aikace aikace, amma a lokacin ne ya waɗancan afuwa kuma ta tasiri. Jonathan da ya zo kusan shekara 6 ya yi, a cikin wannan shekara 6 ne ya yi amfani da ita har ya kwashe waɗancan kuɗaɗen ya je raya mutanen garinsu. Shi Malam Buhari da ya zo a cikin shekara 8 da ya yi, da ya yi ƙoƙarin gyara wancan ruwan na kogi, da ya yi ƙoƙarin tayar da waɗannan man inda aka gano mai, da kuma alƙawarin da ya cewa zai gyara matatun man da muke da su, kuma har zai ƙirƙiri wasu, adada abin ya tasiri. Yanzu ina gaya cikin wuraren dafar da muke da shi a nan arewa guda 9, babu wanda ke motsi ko wanda ake wani abu. In ba a yi da gaske ba, nan a lokaci kaɗan kowane dafar da ke arewacin Najeriya sai haga an sa kwado a rihe shi saboda masifa da muke ta rayuwa. To haka mutanen mu a zo a taru a yi abin da ya kamata. Amma ni ban yadda ba, ni ban amince ba, ni ban ba da shawara a yi sulhu da wani ɗan ta'adda ba, kowane ne shi. Ko ni nake ta'addanci kada a yi sulhu da ni, a buɗe mana wuta kawai. Da haka ni ban tare ɗan ta'adda kowane ne.
Da alama allura tana shirin tono garma a jam'iyyar APC bayan da shi Abdullahi Adamu ya yi zargin cewa jam'iyya bata san da maganar zaɓen shugabannin majalisa ba. Daga nan kuma sai wata rigima ta fara ballowa da kunno kai, inda ma wato jam'iyyar ma take cewa a kore shi shi ma daga abin nan, saboda ya mai da harkokin jam'iyya kamar na gidansa. Duk da dai ya musanta wannan zargi, amma dai an ga cewa kuɗaɗen da aka sayi fom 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 a miliyoyin kuɗi ne, duk 'yan Najeriya sun gani, amma an ce ba a ganin kuɗin nan a aikace a majalisar, a jam'iyyar.
Ai ba za a gani ba.
Me yasa?
A to ai yayi gwamnan Nasarawa State. Su je su ga, su gwano, su kamo tarihi, su duba su ga duka shekara 8 ɗin da yayi, me aka yi da kuɗaɗen da aka bashi? Ba abin da aka yi da bashi. Tarihi ne zai mai ta kanshi. Da haka ko me aka bari a wannan wurin ba dole ba ne a gan shi. Yawa, wannan hidima ce ta cikin gida, hidima ce ta jam'iyya. Amma ina tabbatar yadda ya gwamnan shi shekara 8, babu wani abin da za ka nuna ko kuma ka nuna a tasirin shi, haka wannan zai gama shugabancin shi na jam'iyya. Waɗannan kuɗin komai yawan su ba za a gansu ba, balle ko ba komai da shi ba aka yi zaɓe. Ka fahimta? Kuma lokacin zaɓe ne aka sai da wannan fama-famai a waɗannan bilabilai na naira ko? To don haka ai za a ce an yi zaɓe da kuɗin nan, za a ce an yi kaza da kuɗin, za a ce an yi kaza da kuɗin nan. Kuma abin da zai ta maka da hankali ya dame ka, wanda komi in ana barin shi a hurumin shi za a zana lahiya tare da kwanciyar hankali. Ba dalilin da zai sa a fada shugaban ƙasa su riƙa shiga hidima ta majalisar ƙasa ba. Wa'annan three arm zones da muke da su guda uku ne. Muna da fadar shugaban ƙasa, muna da shari'a, muna da majalisa. Sai aka wayi gari cewa daman haɗin tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisa ne. Ita kuma shari'a tana nan, ita ce za ta zo ta yi fassara ta wa ke da gaskiya, fadar shugaban ƙasa ke da gaskiya akan matsalar da ake, ko kuma majalisa ke da gaskiya akan rigimar da ake. Sai aka wayi gari cewa ita fadar shugaban ƙasa ta koma dole he ta ɗauki majalisar ƙasa ta sa cikin aljihunta don ta abin da take so kuma ta abin da ta gada. Inda tsari da hankali, me ya kawo a ce wai fadar shugaban ƙasa take zuwa tana aiwatar da zaɓe na shugabanci na majalisa? Kaga ba a zo da gaskiya ba, ba a zo da adalci ba. Mu koma baya sauran tarihi.
Wai don ta haɗa kan 'ya'yanta.
Ai ba za su haɗu ba, tun da ba 'ya'yanta ba ne kawai.
Akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP, akwai na ANPP, akwai na waye, akwai na waye, akwai na waye. Wuri ne da aka zo wuri wanda ke zaman kanshi, zaure ne mai zaman kanshi. A ƙyale su su yi ma kansu shugabanci, a ƙyale su yi ma kansu jagoranci, domin sai da shugabancin nan ingantacce, sai da jagorancin nan ingantacce ne za su ga fadar shugaban kasa ta yi ba daidai ba su ce ta tsawata mata. Fadar shugaban kasa ta zo da wani abu wanda bai dace ba su ce ba su yarda ba. Fadar shugaban kasa ta zo da wani abu, a kira kowane ne a majalisa, duniya ta gan shi cewa an tsawata mishi ko an hana shi ko ma an ladabtar da shi akan abin da ya dace. To amma ana so a wayi gari cewa dole sai an kwashe su an sa cikin ajihu. A wayi gari cewa da fadar shugaban kasa da majalisa kawai abu ɗaya ne, a cigaba da abin da ke. Yanzu na cewa irin majalisa ta tara, ai majalisa ta tara ba ta amfanin komai ba.
Ba ta yi ba?
A ba abin da ta yi banda shiriri ta da shirme da kawai zaman bata lokaci.
Amma sun ce ba a taɓa yin majalisa.
A ba gaskiya ba ne. Kowane ne duniya ina kalubalanta shi, ban yadda ba. In ka ce mana an yi majalisa ta takwas, ita ce majalisar ma da har ta tsaya da gindinta. Mutuna duka gabaki ɗayan mu, majalisa takwas ce ta kiyarda a ci bashi, aka yi ta yi musu bala'i, aka yi ta yi musu wulakanci, da yawan su ma ba su dawo ba. Amma majalisa ta tara, wani irin bashi ne ba a ciyo ba a Najeriya? Kuma me aka yi da bashin? Kuma wa aka ba bashin? Wannan shi ne dalili. Ai akwai abubuwan da ake hanawa. In ban manta ba, a tarihin Kaduna, ɗaya daga cikin abin da yasa aka dinga faɗa tsakanin Shehu Sani da gwamna kenan, saboda sun buƙaci su samu dama da sarari da za su ciyo bashi na fitar hankali, ya ƙi yadda. To a fadar shugaban ƙasa ma, inda waɗannan basuka da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya dinga ci na rashin lissafi, na rashin tunani, da an samu majalisar kirki ta riƙa taka mashi burki ba ta yadda ba, da ba a ci ba wannan basukan na tashin hankali da rashin hankali ba. Wannan kawai shine. Da haka ya kamata a ba majalisa dama a riƙa ƙyale ta, kamar yadda shi yake komawa shugaban kasa ya zaɓo ministocin shi, ya ɗauko ministocin shi, masu inganci ne ko marasa inganci ne, ko ma yaya suke, a zo a yi. Waccan majalisa ta takwas wa ita ce ta kiyarda a rantsar da Magu a matsayin ya zama ce mai cikakken iko, saboda zargin da suke mashi na wasu abubuwa wanda ba su ba ne. Kuma an banda tahiya ta nisa, zargin bai hito ba. Abu ne in ka kalle shi a buɗe yake, amma dai mutane ne kawai ba su son haɗi kawai saboda wasu dalilai son zuciya. To da mu muna ba da shawara a riƙa ƙyale majalisa tana zaɓen makanta shugabanci, domin tana da haƙƙin da za ta yi makanta shugabanci wanda ya dace, kamar yadda shugaban ƙasa zai zaɓo ministocin shi ya kwaso ya turo mu majalisa. Inda a ce kowa zaman kanshi yake, ai akwai mutanen da ba dalili za a rantsar da su, babu dalili, babu dalili. Yanzu jiya da aka zo aka yi mana shugabanci da waɗannan ajikawa, ko da ke Allah shi kyauta, amma dai abu biyu. Abu na farko, gurguwa ba ka gane gurguwa ce in tana zane, sai ta miƙe kake gane gurguwa ce. Sannan duka ɗan kuturu, duk ɗan kuturun da aka haihuwa a matsayin ɗan kuturu, ba ka iya yin murna cewa ba kuturu ba ne har sai in ya girma.
Ya yi shekara 50.
Sai ya shekara 50.
Sai an kusa mutu.
Wannan su ne matsalolin. So abin da shi kuma wannan majalisa kenan. Sai ƙarshen waccan magana ta mai girma Inspector General na 'yan sanda na cewa ya wayi gari cewa ya yi canje-canje. Muna roƙon wannan canje-canje da aka yi ya zama yana da fa'ida, kuma ya koma duka kwamishinonin shi da area area commander nashi da DPO da muke da su ko ina da kuma station officer da muke da shi a kowane outpost, su koma su kalli matsala ta tsaro da muke fama da ita. Matsalar tsaro ba ta soja ba ce gaskiya, yaudara ce da son zuciya da aka zo da ita. Shi soja abin da aka sani ƙasa yake tsarewa, amma matsala ta cikin gida ta ɗan sanda ce, saboda ɗan sanda ya san ko ina. Kamar da kuka sani, yau gashi an waɗi muna da kwamishina a kowace jiha, sannan muna da area commander guda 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 uku da a kowace jiha, yanzu sun koma kwara shida a kowace jiha. Kaga an ci gaba. Da guda uku ne, kowane senatorial zone za akwai area commander guda. To yanzu an ƙara raba sun koma guda shida, kowace jiha akwai guda shida. Sannan zaka iske a local government guda zaka iya samun division office guda biyu, uku, huɗu, har ma biyar. To da haka post outpost kuma babu waɗanda babu wannan outpost din. So kaga duk inda masu laifin nan suke ba za su ɓoye ba. Mutumin da zaka ɗauko daga Abuja ka kai shi Katsina ko ka kai shi Zamfara ka ce ya aiki, wa ya sani, wa kuma zai iya tambaya? Sai haka shi 'yan ta'adda sun san shi, amma shi bai san 'yan ta'adda ba. Bai ga magana juna gaskiya. Da haka aikin tsaro a ƙasar nan, a kawo ƙarshen wannan matsala, a kawo ƙarshen wannan fitinai, ba ta soja ba ce, ɗan sanda ce.
A cikin mintoci 2, ya ka kalli wannan kes na bidiyo na dala na Gwamna Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, da yanzu hukumar yaƙi da rashawa ta Kano ta sake dawo da wannan kes bayan a da kamar an rufe shi, yanzu kuma har ma ta yi gwaji ta ce wannan bidiyo daidai yake?
Ba haɗa shi a
Shi wannan abu in ba a yi ba za a ce an yi ba. In kana da labarin shi, shi haka Allah ya shi sarkin kuɗi ne. Shi Allah ya sa yana son kuɗi a duniya.
Shi Ganduje.
Shi Ganduje ko mai arziki ne. Amma ka san kowa ya arzikinka yake, akwai wanda Allah ke ma Kana'a da wadatar zuci.
wadar zuci. Haka
Wasu kuma za ka iske ko me suka mallaka ba su da shi. An rihe wannan magana ne saboda ai yana gamna. To yau ba gamna ba ne. Kaga wannan magana kuma dole ta taso.
Ba rigar kariya ɗin.
Babu rigar kariya. Da haka irin waɗannan mutanen ai suna da yawa a Najeriya. Har shi ma ne nake kallon babu dalilin da zai sa yau a ce a Najeriya wa an je an ƙara neman bashi ko na naira guda, bai kamata ba. Da irin waɗannan gwamnonin da suka yi gwamnoni a Najeriya, irin shi, irin su Bello Matawalle.
Su ya kamata a shaƙi.
Ina gaya maka, irin su Aminu Bello Masari na Katsina.
To, shi ma Ce baya tara kuɗi.
Haɗa shi. Da Allah ka bari, da Allah ka bari. Ai yana nan ya bar gwamnatin da bala'i, sun rasa mata inda za su fara. To in ka matso waɗannan gwamnonin da suka kwashi kayan mutane, ka matso sanatoci da suka kwashi kayan mutane, ka matso ministoci da suka kwashi kayan mutane, ministoci irin su ta jin kai Sadiya Faruku, irin su Zainab Shamsuna ta kuɗi, irin su Hadi Sirika, irin su Malami, duk irin su suna nan, an riga an san su. Ita Zainab, saboda ita yanka tana da wayau, ai tana ofis aka zo mata da wani abu da mutane ba su sani ba. Aka kawo wani form, aka ce a ba da sunayen mutum uku, za a ɗauke su za su yi aiki a United Nation. Da ta tashi kawai ta ba da CV ɗinta, ta sa sunanta, har sun aiko mata takarda, yanzu gudu za ta yi. To ba United Nations ta yi ba, in ba ko lahira ta tafi, in dai akwai aje an so mutane kuɗin su. To in aka tsaya aka zo aka anshi kuɗaɗen mutane, wayannan kuɗaɗen sun isa mai girman shugaban ƙasa na yanzu Ahmed Bola Tinubu ya biya basukan da ake bin Najeriya, kuma ya ɗora tubali na yin aiki domin ya kawo 'yan Najeriya sauƙi da raɗaɗin tashin hankalin da suke ciki. Amma in ya kuskure bai an so kuɗi a hannun mutanen nan ba, to an samu matsala. Sannan da yawan su ai suna nan suna fafutuka, suna so su ƙara shigowa cikin gwamnatin shi, irin su Wike. Yanzu Wike kuɗin da yake amfani da shi nashi ne. In ka kamo Wike, ka kamo irin su wannan na Benue, na ina ne, suna nan da yawa. Yawancin gwamnonin nan kaɗan daga cikin su ne ba su taɓa kayan mutane.
Ba sai ka ciwo bashi ba.
Ba sai ka ciwo bashi ba. Kuma kada ya yarda ya sa duk wani wanda ya taɓa kayan mutane, wanda ake zargin ya kwashi kayan mutane, kada sa shi cikin gwamnatin shi, domin ya zo ne ya taimaki gwamnatin. Yanzu an kalli Wike, taimakon da ya yi mai jam'iyyar APC bai yi ma jam'iyyar shi wadda ta kai shi gwamna ba. Kawai domin irin wannan ya kawo musu gudunmuwa ne, yana ganin cewa kila jam'iyyar shi ta zo ta ƙarshe, da aka bari ya zaɗo nan gurin a zo a ƙara ɗaukar shi a sashi minista. Yanzu shi Wike minista yake so, Ganduje minista yake so, Malam Nasiru minista yake so, Malam Masari minista yake so, Malam duka duk waɗannan malaman da malaman da waye da kowa minista yake so.
Badaru
Su Badaru, su wane ne, su wannan na Kebbi.
Ba Gudu.
Su Ba Gudu, su Bello Matawalle, wai duk ministoci suke so. Sun je sun kashe jihohin mutane, sun kwashe kuɗi, sun makure. Za ka so suke kuma su ƙara shiga gwamnati don su samun kariya da sauransu. To a kwataro waɗannan gwamnonin da waɗannan ministocin, a anshi abin da suka yi ba, a biya bashi, a ci gaba da yin aikin ƙasa.
Bari mu je mu ji muryoyin masu kallon mu.
To masu kallon mu, a daidai nan za mu je zagaye na ƙarshe inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimi.
To madalla masu kallon, barkamu da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda a daidai nan za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkamu da Umar.
To barkamu da dawowa, comrade. To ga lambar nan kamar yadda kuke gani a kan akwatin talabijin ɗinku, a kira a bayyana suna da kuma inda ake kira, a kuma ba da guduma a taƙaice saboda mu samu damar ɗaukar lambar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umar Gombe da Malama Fa'iza da babban bako kamar Imrana da ina muku barka da safiya.
To barka
da kwana.
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne ya tsira masa gora.
To dan Hausa, barka da
dan mutanen Kwanta Gora.
To babban bako, ina mashi fatan alkhairi. Umar Gombe, ni ya ko wani abu guda da na ga mun iyaka da ku amma ban san dalili ba, shin wai an maku iyaka da ba ku da wakilai ne a jihar Niger? Duk irin badakalar da ake tankawa ba mu taɓa jin kun kawo mana bayanan Jihar Niger ba ko guda na gwamnati da ta sauka da sadaka da ta shirya da komi ba mu samu a wurin kuma ba san dalili ba kuma ba mu kai da su ba.
To waɗanne irin badakala ke gudana?
To ka duba yanzu misali, shugaban ƙasa Tinubu ya zo, an ce mota 100 ta tarbe shi. To shi kenan, yanzu ka duba a jiya Bago ya zo a Kontagora, nan ma ya kwana da jirgin ya zo, amma mota sai da na yi aikin ku na ɗan jarida na ƙirga mota 92 wanda ta zo da tarbo shi jirgi ta hito daga Minna. Sai da haka ya kamata a yi. Waɗanda gwamnati suna samu cikin hukuma, suna samu cikin duk talaucin da muke a ƙasar da wallahi gwamnati da sun ka samu.
Subhanallah. To.
To alhamdulillah, bari ɗauki magana da na ce babban bako na sharhi magana Yariman Bakura. Umar Gombe, ku ne yan jarida, ni wallahi ban taɓa datawa da Yariman Bakura yana ma mutanen jihar Zamfara ko Najeriya jajen abin da ya faru ba. Amma yau sai gashi an wayi gari ya koma na goyon bayan 'yan ta'adda saboda Najeriya an nuna babu doka. Ya kamata Tinubu ya miƙe nuna babu sani, duk irin wanda ya magana maka mace irin ya kamata ya kama shi kawai ma. Don wallahi wanda yana bayan ta'adda goyon baya ne kame shi, ya kamata ya alƙwaƙwace shi. Idan ana yin haka wallahi tana kowa da shiga ta sai yanzu idan mutum ya ce arewacin na yanzu misali shi in za a yi magana ana neman da shiga a arewacin Najeriya, sai ka ga yanzu Bakura ya wanke kawai ya ce na dawo duk da kenan ana kashe mutanen ka ba ka taɓa magana ko da rana guda ba, amma ana ganin akwai alamun samun sauƙi, wai ka buɗe baki ka ce ya kamata a yi da su irin wanda ya kamata a zura ba ido. In an tafi haka ban san gyaran da za a yi a cimma nasara a Najeriya ba, ban san shi ba. Amma idan aka kau da sani ba sani ba sabo. Sannan kuma ina mutum fata alkhairi, duk lokacin da na Ubangiji Allah gane kaddarce ɗauki tsohon gwamna ko guda, saboda ba san gwamnan duk da ake kirari da yake gare da tattare da alheri ba, saboda da akwai gwamna guda ɗaya ta wanda ya cire joint account a jihar shi, to da na yaba mashi da wannan gwamna sai a jinjina mashi. Amma
A sake dubawa dai ɗan Hausa, kila a samu.
Umar Gombe, ni ban san shi ba. Tun da dai Najeriya ko ka ce gwamna na da adalci ko kirki, ya je joint account, ina ce sai ke gwamnan da ya sa joint account a jihar shi? Babu. Ya ka kawai ce wani na kaza, wani na kaza, shi ke nan ya ka abin da za a kenan a sanewa maƙudan kuɗin da suke kwasa. Ina muku fata alkhairi, babban bako, ban Allah mai shi gida lafiya.
Allahumma amin. Muna godiya ɗan Hausa da wannan wata ka bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Umar Gombe, barka da safiya.
To barka ka dai.
Eh, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah, to ina muku fata alheri.
To ya Katsina?
Eh, Katsina alhamdulillah. Umar Gombe, ina ma makoci na barka da zuwa wannan gida mai albarka ta tashar.
To yana jin ka, yana jin ka.
Eh, kana magana da Habu da mai kantin sauƙi daga jihar Katsina, ka ga makoci na ne. To na ji kanun jaridu, to wata kan ni zan sharhi abin da ke faruwa a kan musamman jihar Zamfara. Gaskiya kan shi tsohon gwamna yadda ake ganin shi da kima ko ba don komai da lokacin da kawo shari'a musulunci, musamman mutanen Najeriya suna kallon shi da kima da mutunci. To bai kamata a ce irin yadda aka kawo wahalar waɗannan mutane azzalumai ba suka ta gasa mutane aya aya a hannu, har yanzu wai a ce akwai sauran mutumin da ke son wai a zo a ce wai a sulhu da ɗan ta'adda. To duk wanda ka ga ya na cikin Umar Gombe kai kamar ko zai yana cewa wasu an yi sulhu da ɗan ta'adda, to ka tsaya ka binciki wannan mutumin, to shin shi a ina ke karkata yana kira? To ɗan ta'addan nan sun tsira ta mutane, sun fartaki mutane, sun kori mutane cikin jinsu, kuma da ake hana cewa Umar Musa na da na shi Allah ya gafarta masa, ake cewa ya yi sulhu da ƴan ta ai lura kowanne ɗan akwai irin tsarin shi daban. Shi ɗan ta'adda shi ya faɗa ne da gwamnati, ko wannan talakawa ke ake kasa ma dukiyoyinsu, ƴaƴayen da tarwatsa ainihin zuri'a ya watsa su. Kaga wannan ba ma guda sulhu, kuma wannan an yi sulhu, an yi sulhu, an matsala sulhu, an yi wannan sulhu kafin ya kashewa. To in haka wani ya zai kawo na da dawo da hannun a baya wai ya ce wai a sulhu, to kamar yana dawo da hannun a baya ne, yana ɗauke wa mutane, yana ɗauke mutane hankali. Ya kamata cewar wannan gwamnati ta hau da ta tada waɗannan rundunonin ƙasa ta tsaya ta yi aikin ta ba ji ba gani, ta tsaya ta yi aikin ta ba, insha Allah in dai aka taɓa haka sai da aka wannan canza canza, insha Allah rabbi za a samu sassauci a kan shi. Kuma duk wani ma wanda yake aka ga aka same shi a sa cikin gobe a ɗauki doka daidai abin da ya aikata, a faɗi na ɗan Najeriya ga abin da aka kai, domin wanda shi na ke so shi cikin wannan tsarin ba zai shi ba.
Sai kuma abin da ke faruwa a jihar Kano kenan. Wannan faifan bidiyo da ake cewa da shi, ake cewa tsohon gwamna ci kuɗi ne, gaskiya tsohon gwamna makwaɗaici ne, mutum ne mai makwaɗaici ne, Allah ya yi arziki, amma dai akwai shi da neman kuɗaɗe sosai kuɗi wanda aka tsaya. To wannan faifan bidiyo da ake da shi akan shi, kuma aka ce an tabbatar da cewa wannan faifan bidiyo gaskiya ne, to a tsaya a bincike, aka bincike a gaban da shi a gaban kotu, wannan kuɗaɗen da ya kuɗaɗe ko ne a amma yau da waɗannan kuɗaɗe, domin waɗanda suka ci irin waɗannan abubuwan ba za su sake irin wannan ba. Ina muku fatan alheri, Allah ka ku tashi lafiya, kuma ana samun da gida lafiya huntuwa. Ina fatan alheri, Allah ka ku tashi lafiya da sako har da kantin sauƙi da nan jihar Katsina.
To madalla, Habu mai kantin sauƙi, muna godiya da wannan gudunmawa ta ka. Bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau, dan Maliki.
Ya aiki, ya jama'a?
To alhamdulillah, lafiya lau.
Na ji tattaunawar da kuke yau tun daga farkon ta har ƙarshen ta.
To masha Allah, yau akwai wuta.
Kuma babban bako, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri.
To Allahumma amin.
Yana wayar da kan al'umma yadda ya kamata, yadda za a fahimci cewa ƙasar nan fa an barta ne, kuma ba wanda su da babu gagararre sai bararre. Dan abin da zan faɗa, zan fara ne da kan zargin da ake cewa gwamnan Zamfara, tsohon gwamna, ya ce a yi sulhu da su, kada a ɗauki matakin da ya dace a kallon mu a kansu. Kuma ina jin shi ma babban bako fahimtar mu ɗaya da shi ne, ya kamata a ɗauki mataki ne na hukunta su. To a zahirin gaskiya, Malam Umar Gombe, waɗannan 'yan ta'adda daga kan Boko Haramun zuwa 'yan kidnappers da duk waɗanda suke kashe mutane a ƙasar nan, jami'an tsaro sun sha faɗan cewa makaman da ke hannunsu kai ya fi ƙarfin na jami'an tsaron Najeriya. Wannan makaman da ke hannunsu, kai kana ganin waɗannan 'ya'yan talakawa 'yan ta'adda su da su sayo da kansu? Ba so musu ake yi ba? Ko kana ga su da su je su sayo da kansu? Kenan in Allah ya yarda, irin wannan magangani, idan hukuma ta ga dama, za ta iya gano waɗanda suke ɗaure gindi ma waɗannan 'yan ta'adda ta wannan hanya na cewa duk mutumin da ya fito zai kare su ko zai tare su. Kenan in an yi bincike, da yiwuwar a samu da hannunsa akan goyon bayan su, ta yiwu ma su ne suke so musu waɗannan makamai. In sha Allahu ƙasar nan ba za ta tabbata a haka ba, dole za a samu mafita, za a samu makoma mai kyau. Muna kuma sa zato in Allah ya yarda daga yanzu irin waɗannan mutane za su dinga fitowa suna kare 'yan ta'adda, kuma in suka ci gaba da kare don hukuma ta yi bincike a kansu, akwai abin da za ta samu a wajensu. Saboda haka wannan ba wani abin mamaki ba ne. Kasar nan kowa ya sani cewa hukuma tana iya ƙoƙarinta, amma akwai waɗansu shafa da mai waɗanda suke ɗaura gindi daga waɗannan mutane. In ba na manta ba, na taɓa samun wani bidiyo da na gani cewa an kama wani ɗan kidnappers, yana ce akwai asalin 'yan kidnappers ɗin a cikin gari, ma'ana waɗanda suke ɗaure musu gindi. An taɓa kama wani yana wajen ya ga babban jami'i ya zo da daddare, ya an sa masa kuɗi a buɗe ya tafi. Duka mun ga irin waɗannan. Kenan a sai irin su tsohon gwamnan Zamfara in sun yi irin wannan al'amari, dole zargi ya hau kansu, kuma ire-iren su suna da yawa. Saboda haka shugaban kasa da sauran jami'an tsaro su tashi a tsaye akan irin waɗannan mutane, su bincike su. Babu yadda za a yi, wato shi dun ba a kashe ɗansa ba, ba a kashe uwansa ba, ba a kashe babansa ba, ba a kashe kaninsa ko waninsa ba, shi yasa zai ce a zanna a yi wani tattaunawa da su. Kai in ka ga mutumin da ya kashe maka ɗa, wai an tattauna da shi, gwamnati ta yafe masa, ya za ka ji? Kai ba za ka zama ɗan ta'addan a kansa ba? Eh, Malam Umar Gombe.
Allah ya kyauta, gaskiya ne.
Ba ta ji daɗi ba. Saboda haka zance mafi gaskiya, hukuma ba ta fito ta yi da gaske. Duk ba ta yi da gaske ba, na rantse da Allah ta zannan in ta wuce haka. To Ubangiji Allah kawo mana sauƙi. Huta lafiya, Dan Malikin Tiro daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Muna godiya, Dan Maliki, da wannan gudumawa. Bari mu je ga kira na gaba. Ji. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawa, wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, da fatan kun tashi lafiya.
Eh, lafiya kalau, Adebayo, barka da shigowa.
Masha Allah, kana magana da shi ma Adebayo mutanen Duro.
Barka da shigowa.
To madalla.
Ina maka fatan alkhairi da kai da sauran da kuma aboki aiki.
To madalla, muna amsa.
Masha Allah. A jaridar ni da ta ɗau hankali na take magana yadda aka gudanar da zaɓen yan majalisu na masu rinjaye da na masu tsawatarwa. To Za a yi yadda aka gudanar da wannan zaɓe, ni a ta fahimta, ni dai ina ga kamar dai yadda ya kamata a ce an yi wannan, gaskiya ba a yi ba, domin ya kamata a ce wato cikin wannan mukamai, wato ɗan takarar da bai nasara, wato wani Dr. Abdulaziz Yari, ya kamata a ce cikin wa'annan mukamai wannan shugaban majalisa ya duba ya ga irin yadda shi ma wannan ɗan tanaki ya nuna lalle sha'awar na wannan jagoranci. To ya kamata a ce lalle sun wa jam'iyya kallon irin yadda shi ma ya yi jajirce a wannan jam'iyya kuma ya mata ya bauta mata dai sosai. To shi ma ya kamata a ce lalle an yi mai abun da lalle zai ji wanda sai ya san a rayuwarsa da shi da magoya bayansa. Yawwa, wannan shi yasa muke ta gaskiya kallon cewa wannan shugabancin majalisar nan kamar irin shugabancin da ya gabata ne za a sake gudanar mana a cikin ƙasar nan, wanda ba ma fatan haka. Wanda shi ne sa za ka ga ita ɓangaren zartawa suna murna da yadda aka gudanar da wannan zaɓuka kamar yadda aka yi a baya. To yanzu mu abin da za mu zura ma yan majalisun ido shine wato su tabbatar da lalle cewa akwai amanoni da yawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ɗora masu akan wannan mukamai. Dan haka dole su yi jajirce wurin kawo ma ƙasar nan wato ci gaba da kayan tattalin arziki da harkar tsaro da sauran abubuwan da suka inganta, musamman harkokin ilimi da zamantakewar ƙasar nan. Mu wannan yan majalisu mun zura masu ido magani, ba ma buƙatar majalisar zargin su da zama yan amshin shata ko na ɗan ƙwairo, ba ma ƙaunar mu ga sun zama. Amma abin da muke so gare su, yadda aka yi badakalanci a wancan majalisa, to wannan kan ya faru. In ko ya faru a wannan majalisa, to a zahirin gaskiya al'amari ne wanda zai ba ɗan Najeriya tsoro, wanda kuma zai cinye mashi cewa lallai zai samu wani tagomashi ga dukkanin kowane irin shugaba da za a samu a cikin ƙasar nan. Wannan ƙalubale ne gare su, inda mu dai mun zaɓe su, mun ba su amana. Da haka in sun tabbatar da amana da muka ba su, su yi mana aiki na ƙwarai, wato a duniya na ganin su, kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin su. Kiran mu har kullum su ji tsoron Allah, su kawo muna sauyi da dokoki wanda za su ciyar da ƙasar nan gaba, musamman dokokin da ake ta rashin aiwatarwa irin na fyaɗen nan da sauransu. Duk za ka ga ba a hana jan kafa ga irin wannan dokoki. To gaskiya kamata a kawo dokokin nan a yanki kuma bari suna aiki. Sannan duk wani kwamiti na ciyaman da aka ba wannan bincike wanda ya yi aikin da aka ba wata hukuma, ba ma son mu ga ana jan kafa daga irin wannan, kuma su tursasa lallai in su bincike an gano, to a tabbatar da hukunci. Kada a taimaka irin wannan shugabanci wanda ba mu ji daɗin sa a baya ba. Ana ta abubuwa na ganin dama ƙasar nan, kuma gwamnatin ƙasar nan suka zura ido, aka zo ake tabbatar da kana talaka kullum yana cikin azaba, yana cikin masifa. Ku tashi lafiya daga Sulaiman Adebayo wanda Duro.
To ina jin Suleiman Adebayo, da kai za mu naɗe wannan ko za mu dakatar da ɗaga waya saboda lokaci ya fara hararan mu. Comrade, me za ka ce akan waɗannan aiki?
To ni zan dai ta'allaka kaina akan magana da yi, maganar tsaro ne, saboda halin da ake ciki ƙasar nan. Ya kamata 'yan sanda su koma su aiki, su anshi aikin su don aikin su ne. Aikin nan nasu kuma shi zai ba da wannan dama. Domin ban so ana shigo da wasu abubuwa. Ga matsala ta rashin tsaro muna fama da ita, wanda in ka lura ta ɗan yi shiru, yanzu hasashe ake aji ta ina za a fara. To a daƙile su, kada a ba su dama, nan babu wani wanda ya isa sai dai wanda aka bari. Ga kuma matsala da ake ciki ta maganar mai da ake fama da shi, wanda abin da zai baka mamaki, wasu wuraren ana sai da mai naira 488 a kudancin Najeriya, amma arewacin Najeriya ana sai da mai naira 500 har da 45.
An ce wai zai iso nan ɗin ma.
Ba gaskiya ba ne, ai duk Najeriya Najeriya ce. Alhaji Umaru, ya kamata a gani shugabanci ba ƙarya ba ne, kuma adalci shine gaskiya. Duk matsalolin da muke shiga ƙasar nan rashin adalci ne. Amma da an waye gari cewa ko kai Kirista ne, ko kai musulmi ne, ko kai ko ma baka da addini, in dai za ka yi adalci ga waɗanda kake shugabanta, to Allah yana tare da kai kuma zai taimake ka. In ko baka ga adalci, Allah ya ce yana shiga hidima ta adalci ko da ba musulmi ba ne.
Haka ne.
In dai akwai adalci. Haka kuma ko da kai Kirista ne, inda za ka waye gari cewa kai adalci, Allah zai taimake ka. Kuma komin musuluncin ka, in ka waye gari baka da adalci, babu ruwan Allah da kai. To a yi mutane adalci, a kamanta adalci, sai a zanna lafiya domin a ci gaba.
Comrade, muna godiya ƙwarai da gaske. Ina ga Fa'iza.
Muna godiya sosai da wannan shirin.
Ya kamata
To masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridunmu na yau Alhamis tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, kun ga yadda shirin ya kasance, inda daidai ne za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma gobe Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmantu, mun faɗakatu ta wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne, wato Comrade Imran Wadanas, wanda dan gwagwarmaya ne, dan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum.
Sai kuma ku masu kallon mu da kuka bugo kuka ba da ku daga bangarori daban-daban a ƙasar mu ta Najeriya a cikin wannan shiri na sharhin jaridunmu. A madadin hukumar gudanarwa ta wato Kaftan TV da kuma Mr. Emmanuel da Pamilerin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Bright ya sada mu da ku. To duka duka anan muke ban kwana da ku, sai kuma gobe ku tare mu dan ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masala.